Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halilu Sububu zai yi, yace zai zo ya bincika, kuma har ya zo ya ce ya bincika, yace ya yi magana da Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu ya ce sarkin Gobir na nan lahiya lau, babu abin da ya same shi. Ku tambayan muna waɗannan waɗanda aka amfani da su don kare azzalumai, wa faɗa ma Malam Nuhu Ribadu sarkin Gobir lahiya lau.
Babbar magana, allura na shirin tono garma. Yanzu yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya sake tona asiri. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, a kwanaki 4 da suka gabata mun kawo muku jawabin da Asadus Sunnah ya yi game da sulhun da ake so a yi da Bello Turji, inda har sun samu zantawa da Bello Turji a cewar Asadus Sunnah. Sai dai daga bisani inda Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya masa wankin babban bargo game da batun da ya zo da shi, inda ya ce a sam a daina ɓata wa talaka lokaci da batun sulhu da Bello Turji, kawai a kamo Bello Turji a yi masa hukunci daidai da abin da ya yi ga jama'a. Idan kuma sulhun gaskiya ne, ba wasu ne suke ɗaure masa gindi ba daga turazan birni ba, to ya zo ya ajiye makaman nasa gaba ɗaya ya danƙa hukuma, to wannan an tabbatar ya ajiye makaman nasa kuma sulhun gaskiya yi. Amma a sulhun baki ba zai yiwu ba, ɓata wa talaka lokaci kawai ake yi, a cewar Sheikh Murtala Bello Asada. Sannan a yanzu za ku ji yadda Sheikh Murtala Bello Asada ya sake jawo wata ƙurar don ya ɗauko batun kisan da aka yi wa sarkin Gobiri. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya da suka gabata an yi wa sarkin Gobiri kidnapping, aka kama shi aka kuma riƙe shi a gunsu, inda har 'yan bindigan suka buƙaci a ba su miliyoyi da mashina, kuma aka ba su, sai daga bisani kuma aka kashe shi. Inda yanzu za ku ji batun da Sheikh Murtala Bello Asada ya sake dawo da shi game da kisan sarkin Gobirin da aka yi. Idan kuma aka tafi a haka, tabbas za a ji abin da ba a so kuwa, domin za a samo hannu a cikin wasu manyan nan. Ku dai saurari cikakken zazzafan jawabin Sheikh Murtala Bello Asadan da ya sake yi.
Muna ta addu'a, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo ma wannan ƙasa zaman lahiya. Allah, ka san halin da arewacin Najeriya take ciki na ta'addancin 'yan ta'adda. Ya Allah, kai ka magani, Allah ka yi maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, ka tumu da su Turji. Ya Allah, ka tumu da su Turji. Ya Allah, da turuzan birni da turuzan daji, kai ɗaya ka iya maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya ku al'umma, wato fiya fiya na Murtala Asada ya hesa, kowa zai hito. Kowa zai hito ya nuna huska kai. Sadda ni magana na faɗi wani malami, to amma sun nuna huskokin su ko ba su nuna ba? Cewa ne turo zambirni sun tura ma Bello Turji sako, na faɗi kowa an ka tura su da kansu, sai ka ga malami ya hoto da mu an ka zo. To akan maka Allah, kai ka tona maka kanka asiri. Mu abinda muka cewa, ya Allah, ko suwa na ka tura ma Bello Turji sako, Allah ka tona musu asiri. Kuma abin mamaki, shi fa Bello Turji jahili na, saboda haka ba asiri da Bello Turji. Su ba sun taho sun ce ai kaza ai kaza ba. Na faɗa muku, shi Bello Turji hitowa yayi sanarwa, yace gwamnatin tarayya ta aiko mai sako. Bi a saƙon da ta aiko ma, yace tana son a yi sulhu. A ina? Bakin Shinkahi. Don an samu wasu daƙiƙai wai ai Bello Turji inda ai yanki ne ba a koma kashe kowa ba. Yanzu don Allah, akwai daƙiƙi irin wanda ya tsammanin wai ta'addancin Bello Turji bakin Shinkahi ya tsaya? Akwai daƙiƙi iri ne? Don haka Bello Turji sai ya ce local government 14 na Zamfara gwamnatin tarayya ta aiko mai ana son a yi sulhu. Yace kuma akwai maganar da ba ta haɗuwa nan. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Bello Turji, in ka haihu, faɗa mana maganar da sun ka faɗa ma wadda ba ta haɗuwa ga hili. Ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta. Ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta. Ya ku al'ummar musulmi, wallahi addu'o'in ku naka aiki. Addu'o'in ku naka aiki. Bello Turji ya kashe maza, ya kashe mata, ko Bello Turji ba tuba yace zai yi ba. Mu abinda mun ka ce, in Bello Turji ya ce zai tuba, ni illa Allah yana karɓa tuba ko bai karɓa? Sai Bello Turji ya tuba, ya miƙa kai ne ga gwamnati, ya miƙa makamai ne, sai gwamnati ta diba waɗanda yawa ta'addanci, wanda ake biya a biya shi, wanda ake biya haƙƙi ne a biya shi cewa ya tuba. Amma yanzu Bello Turji ba tuba yace zai yi ba. Turu zambirni ganin sun kai da a kashe Bello Turji, sai sun ka hito da maganar sulhu cewa ya riƙe makamai ne, wai har saboda wai rashin sanin Allah, wai abinda suka cewa ai akwai faɗa tsakanin 'yan ta'adda wa junansu, in ka amshe makami da gare su. Har wani malami ne yana bankare aya, wai Allah ya ce in jama'un mu'minai guda biyu suna faɗa, To su an mu'min nan wai da su Bello Turji da mutanen gari. Wa in qa'ifatan min almu'minina tatalu, wa in jama'u guda biyu na mu'minai suna fada, Allah ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Yace idan guda ta yi zalunci, ta yi shishigi, ma'ana ta kibari, fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wadda ta yi zalunci har ta komo zuwa ga umarnin Allah. Yace to yanzu wasu sun ce sun yarda da sulhu, wasu sun ce ba su yarda ba. Yanzu wanda ya ce ya yarda, in ka amshe mai makami, don Allah yanzu da yaya za ka yi da waɗanda sun haƙa mai hari? Me ya kasan ya nuna su Bello Turji da an kai sulhu da su a ban musu makamansu. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai har suke bada misali da Dogo Gide. Jama'a, Dogo Gide ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Wai sai sun ka ce yanzu kamar Dogo Gide, abin da ya shafi ɓangaren Kaduna zuwa Neja, ai kowa ya san akwai 'yan Boko Haramun. Su wane ne 'yan Boko Haramun? Su ne 'yan Ansaru. Wai malami ya runce idanu shi ƙarya, wai Dogo Gide faɗa yake da 'yan Boko Haram. Wallahi ko mata ce ta san ƙarya ta yi. Kun san dalili? Dogo Gide ya halbu jirgin sojojin Najeriya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Ya halbu jirgin sojojin Najeriya, ya kwado, ya bi sojojin Najeriya ɗai bayan ɗai yana kashewa, kuma ya bido ya tura ma duniya yana haɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana maganganu da takarda ce irin ta 'yan Boko Haram. Wai wannan aka cewa yana yaƙin 'yan Boko Haram, wai har da cewa in ka amshe ma Dogo Gide makami, ai a wannan abin da kai baka kyauta ba. Wasu suna nufin a bar ma 'yan ta'adda makami. Don Allah sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? Ko ku ƙara daga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, waɗannan azzalumai da kasun suwa Bello Turji mahita, Allah muna roƙonka, Allah ka isan ma al'umma gare su. Ya Allah, duk mai son yawa Dogo Gide mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, duk mai son yawa Ado Aleru mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, kai ka damƙa, Allah ka damƙe su da damƙarka. Ya Allah, ka isan ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu irin waɗannan addu'o'i. Don wallahi babu ta'addanci da zalunci kamar kana gani mutum ya sa ma mota wuta ya ƙone ta da mutane, bai ce zai tuba ba. Akwai ayar da suka kawo, wai ita ayar sulhu, kuma wallahi duk sun san ita ayar ba ta da alaka da sulhu. Shine faɗin Allah, Allah ce innama adatu hasanan, Allah ya amfani da ita. Allah ce abin sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙuwar Allah, suke yaƙuwar manzon Allah. Ya aka yaƙuwar Allah? Malamai sun ce an kawo sunan Allah wurin don ni saboda girman ɓannar da sun kai. Ma'ana sai mu kaddara inna ma jaza'ul ladina yuharibuna ibadallah, sakamakon waɗanda suke yaƙin bayan Allah, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ma'ana akwai mai iya yaki da Allah? Ana kawo sunan Allah na don a gwada ma girman banna. Don haka Allah ce innama, abin sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, wato sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah, suke yaƙin manzo Allah, mi za a yi musu? Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a yi tsiran su, aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama ƙafa hagu, shine aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, aw yunfaw min al-ard, Allah ce ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskancin su tun a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a alƙiyama suna da azaba mai girma. Shahid a cikin ayar, sai Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Tsakaninku da Allah, tuba su Bello Turji sun ka ce za su yi? In tuba su Bello Turji za su yi, su kawo makamansu su miƙa wuya, su faɗi su a turzan birnin da ka ba su makamai, su a turzan birnin da ka aika musu sako. Amma Bello Turji yana daji yana ta'addanci, ya kashe maza, ya kashe mata. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗi adadin waɗanda Bello Turji ya kashe. Kuma na sha faɗa muku, gwamnonin Katsina da na Zamfara da na Sokoto cilasta su aka yi cewa sai sun yi sulhu dole ba tare da suna so ba. Shi yasa nika cewa mai girma gwamnan Katsina, ka ji tsoron Allah. Irin magana da ka hito ka faɗi can baya, kwana watannin baya, gwamnan Katsina ya hito ya faɗa ma duniya, yace an ce ba su da mutunci da shi da gwamnan Zamfara. Mi a rashin mutuncin su? Yace wai an ce sun ki yadda da sulhu. Kenan su waɗannan azzalumai, in baka yadda da sulhu ba, mi a matsayinka mara mutunci. Muna roƙon Allah, duk wanda ka son sai yayi ma waɗannan ƴan ta'adda mahita, Allah ka ga baya gare shi. Don haka mai girma gwamnan Katsina, ka koma hitowa ka yi ma duniya bayanin macin da aka yi muku game da wannan matsala. Mai girma gwamnan Zamfara, ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tsaishe ka. Ga bala'i na ana wa mutanen Zamfara, kuma kai ka sani.
Cewa wasu miyagu annan sun hana jami'an tsaro, su adda soja, su adda 'yan sanda, su adda komi, sun hana jami'an tsaro su yi aiki. An ɗauko 'yan sa kai, sun dakatar da 'yan sa kai, kuma ka yi shiru ka ƙyale ga mutanen Zamfara nan cikin bala'i. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa duniya bayani. In ba haka ba, wallahi Allah zai tsaye ka tambaye ka. Haka mai girma gwamna Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah. Kowa ya san cewa gwamnatin tarayya ita adda sojoji, ita adda 'yan sanda, ita adda komi. Ga 'yan ta'adda nan suna kashin mutane, an hana 'yan sa kai da an ka abin nan su je su yi yaƙi 'yan ta'adda, kuma an kiba mutane dama, kuma duk kun sani, kun yi shiru. Ku ji tsoron Allah. Allah ya ji kan gwamnan Neja, ya hito ya buɗe aiki, ya ce ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Kun san hikimar da akwai inda an ka hito, yana cikin waɗanda an ka yi convention, ya ce sulhu zai yi, ya gano ashe zalunci na al'umma aka son a zalunta. Muna roƙon Allah ya kare su. To abin da ashahid a cikin aya, Allah cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Turji tuba yayi, Ado Aleru tuba yayi, Dogo Gide tuba yayi. Allah ya ce to illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba tun kafin ku samu iko gare su. Zala ce fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara na mai jin kai. Ni Allah zai gafartawa haƙƙin da a tsakani ne da su Bello Turji, Allah bai yahe haƙƙin bayin Allah. Ni ka nuna muna haka su ne hadisai ingantacci. Ba akwai wani malami da ya rufe idanu, ai ko baka yahe ba Allah zai yahe. Ba Janar Buhari ya kanuhi ba, wallahi Turji ya kanuhi. Wallahi mallam mun hango ka, duk abin da ka turbuɗe wallahi mutane kar su hakallan ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisi sahihi yayi rantsuwa. Sai manzo Allah ko bai rantsuwa ba mu mun yadda. Manzo Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan lahu huwarun aw shatan tayar. In ji manzo Allah. Manzo Allah ka rantsuwa kawai ka taho wai daga nan Najeriya ka ce ko Allah ko bai ka yahe ba Allah na. Manzo Allah ce ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqi, ba wani mutum da zai ɗauki wani abu ba bisa ga haƙƙi ba. Don Allah akwai ɗauka ba bisa ga haƙƙi ba irin ka kama mutum ka ce a baka kuɗin fansa, a biya kuɗi, bayan an biya kuɗi kuma ka kashe shi ka amshi kuɗi. So nawa an kai irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba wani da zai yi haka ya amshi wani dukiya ta mutum illa laqiya Allah yahmiluhu yawmal qiyama, sai face ya haɗu da Allah yana ɗauki da wannan abin ranar alkiyama. Sai manzo Allah ya ce fala a'rifanna ahadan, wallahi ban ma nuna na san mutum in ya haɗu da Allah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un, ban ma nuna na san mutum in ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana ɗauki da raƙumi yana mai kuka, aw baqaratan laha huwarun, ko yana ɗauki da nage tana mai umbo, aw shatan tayar, ko yana ɗauki da akuya tana mai me. Kenan manzo Allah na nuna wallahi duk shanun da su Turji sun ka kama na mutane da na Fillani yan uwansu, na faɗa muku su Turji su kashe bahillace, su kashe bahaushe, ba su barin kowa. Amma ga wasu nan suna so su mai da wai ta'addancin su Bello Turji wai faɗan makiyaya na da manoma sun ci amana al'umma ko su ci amana al'umma ba. Ku tafi ku bincike Halilu Sububu lokacin da yana raye, kwana biyu kafin a kashe shi yayi jawabi ranar Talata, Laraba, ranar Alhamis aka kashe shi. Halilu Sububu ya ce yana kira ga 'yan uwa ne, su a 'yan uwa ne 'yan ta'adda, ya ce yana kira a raga muhillanci, ya ce a bar wa hillani sata. Kenan Halilu Sububu mi asana wanda ya basuwa shanu da aka kashe hillani ana amshewa, ba wasu na ba hillanin na 'yan uwansu ka kashe su su kwashe shanunsu, kuma an ka samu wasu da ba su san Allah ba an ka ɗauke su haya, wai a cin amana su Bello Turji an kai. Kuma wai saboda rashin sanin Allah wai malami ya buɗe baki ya ce wai suna da alƙawari, wai su Bello Turji na da alƙawari suna da ba shi za ku mamaki ba. Mu abin da mun ka ce turu zambirni sun san komi, kun san dalili? Kar ku manta da mutuwar sarkin Gobir, Allah shi mai rahama. Barayi sun haka ma sarkin Gobir yana hannunsu, ya yi ta roƙo a taimaka mai a fitar da shi. Kun san abin mamaki? Da Allah ya tashi tona ma turu zambirni asiri, diyar sarkin Gobir sai ta yi waya da mataimakin gwamnan Sokoto, ta ce mai maganar baba, ya ce ki kwantar da hankalinki, na yi magana da Malam Nuhu Ribadu, bai saka ya ba don shi Murtala Asada bai saka ya ba. Ya ce na yi magana da Malam Nuhu Ribadu, yanzu haka an ɗauko Halilu Sububu yana nan Sokoto. Ku tambayan mu na mataimakin gwamna wa an kasa ya ɗauko Halilu Sububu. Halilu Sububu ga hada annan su waɗanda da annan ana kuwa a kansu, wai suna nan suna ce muna ana neman Halilu Sububu ruwa jallo. Sai ga mataimakin gwamna ya ce yayi magana da Nuhu Ribadu, yanzu haka an turo Halilu Sububu ya taho Sokoto. Ni aikin da Halilu Sububu zai yi, ya ce zai zo ya bincika, kuma har ya zo ya ce ya bincika. Ya ce yayi magana da Malam Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu ya ce sarkin Gobir na nan lahiya lau, babu abin da ya same shi. Ku tambayan muna waɗannan waɗanda aka amfani da su don kare azzalumai, wa faɗa ma Malam Nuhu Ribadu sarkin Gobir lahiya lau yake.
An ka gama wannan, ƙarshe dai 'yan ta'adda sun ka ce sai an ba su miliyan 60. Haka an ka haɗa naira miliyan 60 da mashin guda biyar, kowane mashin naira miliyan 1 da dubu 500 yake. An ka gama, an ka kai ma 'yan ta'adda, kuma sun haka shi sarkin Gobe. To abin da zai ba ku mamaki, ku ku bincika, bayan wannan abin ya faru ba da daɗewa ba, sai ga wasu sun yi kwanton ɓauna sun kashe Halilu Sububu. Ku ku bincika sojan da ya kashe Halilu Sububu, wani hali ya shiga? Wani hali ya shiga? Saboda ni? Saboda Halilu Sububu na da manya. Kuma in kun ce wai sulhu, manzon Allah ce ba a saran mumini so duga rami guda. An yi sulhu da Bello Turji, akwai sadda gwamnati officially ta samu taimakin gwamna ya hito ya sanarwa, ya ce yanzu Bello Turji shi ma ka bi barawo ya kashe shi. Yanzu an ɗauki lokaci ba a kashe kowa ba, ƙarshe ya yi yaudara, ya yi zalunci. Don Allah in ka koma ka ce za ka sulhu da Bello Turji, min sunanka? Wawa. Manzo Allah ce ba a saran mumini so duga rami guda. To an yi ɗaya da shi, an yi biyu da shi, an yi uku da shi, yana sabawa. To amma abin mamaki, su waɗannan da an kasa suna ta kuwa. Ku sa abin mamaki, wallahi dole su yi kuwa, ko kawa Murtala Bello Rabbi, ko a hishe ka daga 200,000 da aka ba su. Kuna fahimta? To amma cikin su an samu wasu sun yi tambaya. Wai kai Murtala Asada da kake ta maganganu, shekarun da kai kana maganganu, me ya fa'idar da sun kai? To kaga sai a ce talo-talo haka, don inda kana da wayo da ka hi kowa sanin. To don Allah, in dai ba girma ya rige wayo ba, yanzu akwai wani mutum duk arewa wanda ya dami Bello Turji irin Murtala Asada? To sai ka tambayi Bello Turji, wai misa ka damu da Murtala Asada? In gaskiya na ya damu da kai. Ashe shi Bello Turji ya san aibin da saƙon Murtala Asada kai mai. Amma bari in baku misali. Na sha hudin wuraren da Turji yake. In ba jami'an tsaro formula cewa ga kaza ga kaza, akwai sadda taka kubcewa in dan haɗi nan. Na yi ta haɗin gida ne da akwai fakai, ko ban yi ta haɗi ba? To in baka sani baka sani kai talo talo. Akwai lokacin da Bello Turji mun ka ba jami'an tsaro wasu bayanai, an ka zo za a yi wata lalura ta buki gida ne, sun ka ɗauki jirgi sun ka zo sun kai bombin ɗin wurin, sun ka kashe mai 'yan ta'adda, sai ya yi hita kutsu. Shi na kaji ya hito yana cewa don Allah a faɗa ma, akwai wasu malamai, a faɗa ma Murtala Asada in yana da wani hukunci da ya na Allah ya yi, in Allah ya ce mutum sai ya tsira to ba mai iya kashe shi. To wannan maganar yana nuhin saƙon da Murtala Asada ya basuwa, an ka zo an haka mai hari, in kai baka sani ba. To ya kamata ku sani cewa ne shi yasa kun ga yana nuna daji, yana cewa saboda ya san Murtala Asada na nuna wuraren da yake, sai ya nuna daji ya ce ina Murtala Asada, kaga gidana, sai ya nuna daji. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk inda waɗannan 'yan ta'adda, kuma wallahi duk wanda ka ji ya fito arewacin Najeriya yana cewa wai ba a san abin da yanzu, don Allah in dai ka hi jahili jahilci kana cewa Murtala Asada bai san halin da ta'addanci yake cikin arewacin Najeriya ba. Dukkanin su ban ɗebe muku kowa ba, duk gaba ɗansu ka ce su kawo ma magana su ta magana tsaro ta shekara 3. Duk wallahi ba su fara ba sai da tazzan business. Akwai hadisi sahihi da zan rufe da shi, hadisi ne na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yumarun. Mazala ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun. Annabi ya ce ba wani annabi da an ka taɓa aikawa a cikin al'ummin da suke gabani na sai wace akwai yan gabadai gabadai na addini waɗanda addini ya dame su ba wani abu ba. Illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi, da wasu abokanan aiki waɗanda suna riko da sunnate, wa yaqtaduna bi amrihi, suna koyi da umarni ne, in ya ce abin nan ba su cewa don ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa innaha takhluqu min ba'dihim khulufun, bayan sun wuce sai an ka samu wasu halifofi sun kamaye baya. Me su su manzon Allah? Annabi ya ce yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗa abin da ba su aikatawa. Su zo su ce muna nan muna ƙoƙari sai mun ga bayan yan ta'adda, su koma karkara. Yanzu dai ba wata gwamnati da za ta koma hituwa ta ce tana neman su Bello Turji. In dai an zo cikin wata guda an zo an koma zuwa an sake zuwa. Kuma abin da ya kamata ku sani, su waɗanda sun ka aika su sun kai magana da Turji, su sun ka ce za su turo sako don shi ɗan kan zagin abin da ya kason ya ruhe ya nuna shi ya zo, to shi Turji ya tona asiri. Shi Turji ya ce an aiko mai, gwamnatin tarayya ta aiko mai. Muna roƙon Allah da waɗanda sun ka aiko ma da kai da an ka aika ma, muna roƙon Allah duk abin da kuka turbuɗewa Allah ya tuna shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya ku al'ummar musulmi, ku sa idanu, wala Murtala Asada shi ɗaya ya ishe su, saboda matsalar da akwai su da an bar da kuɗi sun bari.
Taron da aka yi Kaduna, ƙananan mallamai 200,000, manyan mallamai 300,000. Wallahi yau in Shehu Buba ya an so su wurin Nuhu Ribadu, shi kenan an ruhe ba a saki. Ni ya kamata su yi? Na haɗu mallamai guda biyu da sun ka faɗi cewa wannan harka aiki na an ka basuwa. Na haɗi Maniru Koza, in ɗan ɗariƙa kake ya ka san matsayi ne cikin ɗariƙa. Ya hito ya faɗa ma duniya sun kire shi sun ka zauna tare da mallaman, an ka ce abin da aka so waɗannan 'yan ta'adda masu kashin mutane a nuna cewa ba 'yan ta'adda ba ne. Don haka zalunta su an ka yi, don haka a yi ƙoƙari a jawo su ma a ba su mukamai. Yana nan Muniru Koza, in ko ya sako ita kuwa Muniru Koza martani. Na biyu, na faɗi Malam Bello Aliyu Yabo, yana nan bai mutu ba, wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ya ce wallahi kare 'yan ta'addana, kamar an ce a karamaka Allahu ni a hujjarka, ya ce an neme shi ya taho a kare su, wai ka ji marasa imani, wai ya taho a kare Bello Turji, ya ce wallahi an neme shi ya kiya. In kun isa ku hito ku karyata shi. Munafukan banza, makiyan Allah. Muna roƙon Allah, akwai wasu munafukai na can gefe suna maganganu. Ka dai san wallahi kwazzage Murtala asa da bashi ya ci, kuma zan rama. Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Wallahi ko kasuwa aka sai mun hisu kuɗin saye ne. Subhanakallahumma wa bihamdika.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karonku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.